ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 4 ga watan Ramadan, hijira ta 1440, wato daidai da 9 ga watan 5, shekara ta 2019. Yau za mu karanta aya ta 13 zuwa aya ta 16, Suratul Kahfi, insha Allah. Waɗannan ayoyi suna mana bayanin matsayin ƙaurace magari a koma daji don gudun saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ake nufi da al'uzla, a ƙaurace ma zama a gari, a ƙaurace ma birane, a koma zama a daji. An bar gari an koma daji don gudun saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi. Mu ne muke karanta maka labarin su, wato bisa gaskiya, wato Allah yana tabbatar da lallai labarin waɗannan matasa gaskiya ne. An taɓa samun wasu matasa waɗanda suka koma suka tare a kogon dutse. Allah ya tabbatar da wannan, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗa a tafsirinsa, ya ce Allah Maɗaukaki ya kasa labarinsu kashi biyu. Kashi na farko ya yi bayanin a dunkule, daga nan min hahuna shara'a fi bastul qissa wa sharhiha. Daga wannan aya ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara bayanin labarin cikakke da kuma sharhi akan abin da ya auku. To farko Allah ya waɗanda Yahudawa suka ba da labarinsu, wato Allah ya tabbatar gaskiya ne, al'amarinsu ya auku. An taɓa samun wasu matasa waɗanda suka ƙaurace magari suka koma zama a kogo, wannan ya auku. To a farkon labarin Allah Maɗaukaki ya jinjina ma waɗannan matasan, ya tabbatar da imani ga waɗannan matasa, saboda haka yasa ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim, lalle su wasu matasa ne waɗanda suka yi imani da Allah mahaliccinsu, sun yarda da cewa akwai Allah, wa zidnahum huda, kuma mu muka ƙara musu wata shiriya. Allah ya tabbatar da lalle an samu labarin waɗannan matasa, wa hum shabab wa hum aqbalu lil haqqi. Allah ya ba da labari mutanen matasa ne, ba a ce dottawa ba ne. Me yasa? Saboda matasa sun fi saurin karɓan gaskiya akan dattawa. Ibn Kasir ya ba da misali da kafirai mutanen Makka.
Allazina qad ataw wa asaw fi dinil batil. A lokacin da Allah ya aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, akwai matasa, akwai dattawa. Ya kasance kana aksarul mustajibina lillahi wa li rasulihi, ya'ani shababan, waɗanda suka fi amsa kiran manzon Allah a garin Makka, waɗanda suka fi musulunta matasa ne, wato samari ne, ba dattawa ba ne. Wa ammal mashayikhu min Quraish fa ammatuhum baqu ala dinihim. Tsofin da ke garin Makka gaba ɗaya sun tabbata akan addininsu na asali, wanda mafi yawa sun mutu a kafirci. Amma waɗanda suke karɓan addinin musulunci, waɗanda suke zuwa gaban manzon Allah su musulunta, za ka samu matasa ne. Istadalla bi hadhihi al-ayati wa amsalha ghayr wahidin min al-a'imma, wanda wannan ayar tana cikin hujjoji da malamai da yawa suke tabbatarwa, wato game da abubuwa guda biyu ɗin nan. Na farko, mafi yawan jama'a da ke karɓan gaskiya za ka samu matasa ne. Don haka yasa kafirai sun riga sun gane, wanda a dalilin haka yasa da'iman kafirai farautar matasa suke ba tsofi ba, saboda sun sani abin da ke aukuwa a tarihi, idan aka samu matasa sun zama masu addini to al'umma za ta daɗe. Amma idan an kashe aƙidar matasa to an kashe wannan al'umma. Saboda haka babban yaƙi da ake in dai akan addini ne, za ka samu ana yaƙan tunanin matasa ne ba tsofi ba, saboda tsofi an riga an sani al'amarinsu ya riga ya ƙare. Yana da wuya mutumin da ya tsufa akan aƙida ya juya mata baya, yana da wuya. Amma matashi idan ya ga gaskiya yana karɓa. Don haka yasa duk sa'ilin da aka ce ma kafirai suna yaƙan musulunci, to ka sa tunani za ka ga wallahi ba waɗanda ake yaƙa illa matasa. Me za a ƙirƙiro wanda zai ɗauke hankulansu, wanda zai shagaltar da su, ya raba su da riko da addini? Idan aka yi haka aka dace, to nan da shekara 30 an kawar da aƙida a wannan ƙasa. Da zaran matasa a wannan zamani sun rungumi kafirci da fasadi, to ka ba da shekara 30 aƙida a ƙasarmu ya zama tarihi. Allah ka tsare mu. Wannan shine abin da yasa Allah ke yabon waɗannan matasa, Allah ya tabbatar da imani gare su. Kuma Allah maɗaukaki ya ce saboda imanin da suka yi sai Allah ya ƙara musu wani imani. A wannan ita ce aqidar Ahlus sunna, wanda Ibnu Kasir ya ba da misali da su al-Imam al-Bukhari da malaman hadisi, wato malaman salaf da dama sun tabbatar suna kafa hujja da wannan aya akan cewa imani yakan ƙaru kuma imani yakan ragu. Idan ka ƙara aiki imaninka sai ya ƙaru, saboda cewar Allah amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasan sun yi imani da Allah sai Allah ya ƙara musu shiriya. Kaga sun nemi shiriyar Allah sai Allah ya ƙara musu. Wanda wannan ya nuna cewa al-imani yazidu wa yanqus, imani yakan ƙaru kuma imani yakan ragu, wanda Allah ya ba da misali da dama a cikin Alkur'ani, kamar suratu Muhammad, wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka nemi shiriwa Allah zai ƙara musu shiriya. Idan ka ɗauki hanyar shiriya to sai Allah ya ƙara maka shiriya. Kamar yadda waɗannan matasa suka nemi shiriwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya ƙara musu shiryarsa. Haka ma a suratu Tauba, wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hazihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Idan Allah ya saukar da aya, wato sai a riƙa samu waɗanda ke cewa wannan aya da aka saukar da ita a yanzu, waye aya ta ƙara masa imani? Sai Allah ya ce i masu imani kam idan aya ta sauko ai tana ƙara musu imani. Saboda haka mai imani yana samun ƙaruwar imani idan ya nemi imanin wajen Allah subhanahu wa ta'ala. A suratul Fath Allah ya ce huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah shi ya saukar da nutsuwa ga zukatan masu imani don su ƙara imani. Kaga ya gwada cewa imani yana ƙaruwa, imani yana raguwa. Matasan nan sun yi imani da Allah sai Allah ya ƙara musu shiriya. Sun yi imani da Allah suna zama a gari, sai Allah ya ƙara tabbatar da zukatansu akan imani.
Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, yana mujallad na 7 shafi na 309, yana bayanin al-Imam Ishaq bin Rahawayh cikin malaman salaf, ya rasu a hijira ta 238, shekara 1202. Yana ƙirga malaman da suke kafa hujja da wannan aya akan cewa lallai imani yana karuwa, imani yana raguwa. Wato ta inda zaka gane, duk sa'ilin da ka ga ka ƙara kusantar addini, to imanin ka karuwa yake. Duk sa'ilin da ka ga ka nisanci addini, to imanin ka raguwa yake. Kuma yana raguwan nan har a kai lokacin da ba za a samu komi ba, ya ƙare. In ƙaruwa ne kuma, daɗa ƙaruwa zai yi har sai an kai ga ya cimma kamala. Idan ya kai ga wannan martaba, shine mutum yake zama cikin waliyan Allah. Saboda haka kusantar addini abu ne wanda ke zama alama na cewar ka samu karbuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, addininka yana ƙara kyau. Yanda kake kamanta riko da addini shi yake nuna maka wato kusantar ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Ishaq bin Rahawayh ya danganta wannan fahimta ga dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa tabi'in. Duk sahabbai sun tabbatar da haka, idan ka ƙara aiki imaninka yana ƙaruwa. Tabi'ai sun tabbatar da haka, wa halum majarran ala dhalik, yani kazalika ba'da tabi'ina min ahli al-ilmi ala shay'in wahidin. Waɗanda suka biyo bayan tabi'ai su ma sun tabbatar da haka. Malaman da suke yankin Sham da malaman da suke yankin Iraq da malaman da suke zama a Madina, kamar al-Imam Malik, ya ƙirga sunayensu, ya ce gaba ɗayansu abin da suka tabbatar saboda la'akari da waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, annal imana qaulun wa amalun yazidu wa yanqusu. Imani yakan ƙaru, imani yana raguwa. Allah ka tabbatar da imaninmu akan ƙaruwa har zuwa mutuwa. Saboda haka Allah ya yaba ma waɗannan matasa, kaga Allah ya tabbatar labarinsu gaskiya ne. Abu na biyu shine da za mu lura da shi, wanda hakika wannan yana kama hankali. Kafin Allah ya ba da labarin waɗannan matasa, sai da ya ce shi yake ba da labarin. Saboda haka kenan in kana da imani kar ka karyata, kar ka yi shakka. Nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqqi. Wannan shine farkon labarin. Na biyu yana magana ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Allah bai magana da kai, Allah yana magana ne kai tsaye da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce mu ne muke gaya maka labarinsu ya kai Muhammad, muna tabbatar maka labarinsu gaskiya ne. Abu na farko da Allah ya faɗa game da labarin matasan nan, ya ce innahum fitiyatu amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Wasu matasa ne waɗanda suka yi imani da Allah mahaliccinsu, kuma muka ƙara musu shiryar Allah. Wallahi wannan abin da matasa za su riƙe ne, inda da hali kar ka manta wannan aya. A ce Allah ya ba da labarin wasu matasa a cikin Alƙur'ani, farkon labarin Allah ya jinjina imaninsu. Ina ma a ce kana cikin waɗannan matasa, ina ma kai ka kamanta aiki da irin abin da waɗannan matasa suka yi, saboda ka samu yabon Allah mahaliccinka, domin babu yabo da ke da tasiri wato ga ɗan adam kamar yabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce Allah ya yabe ka, to kai kam rayuwarka ta yi nagarta a duniya da kiyama. Allah ya sanya labarinsu a cikin Alkur'ani, gashi muna karantawa har tashin kiyama. Matasa ne waɗanda suka yi abin ayaba, Allah ya tabbatar da imaninsu, ya sa labarin a cikin Alkur'ani. Me yasa Allah ya sa labarin a cikin Alkur'ani? Saboda ya zama abin ishara, abin wato kwatance ga matasa musulmai, wanda shine babban darasi da ya kamata mu gane game da wannan aya. Wanda duk Allah ya nufe shi da riko da addini yana saurayi, to ya ƙara yi ma Allah godiya, saboda ba ƙaraman ni'ima bace, ba ƙaraman rahama bace ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Da su ne Allah yake yabawa wato a cikin wannan aya. A nan shin wace ƙasa ne waɗannan matasa suka yi zamani? Kaga Allah bai gaya mana ba ko? Kaga kai zaka so ka san cewa Allah ya ce ai wasu matasa ne a ƙasar kaza. A'a, Wannan ba ne abin da Allah ke la'akari da shi. Abin da Allah ke so ka sani ba ƙasar ba ne. Abin da Allah yake so ka sani, waɗanda suka yi abin ayaba ɗin ba tsofi ba ne, saboda haka sai ya ce matasa ne. To wannan kalmar matasa ita ce Allah yake so mu sani. Amma ƙasar fa, la, Allah bai so mu san ƙasan ba. Ai ba ma'ana. A gabas suke, a yamma suke, ba ma'ana. Idan aka ce matasan Larabawa sun yi abin ayaba, to ba mamaki matasan Afirka sai su dinga tunani, ai waɗancan Larabawa ne, mu baƙaƙe ba za mu iya ba. Allah bai kawo ƙasan ba dan kar ma ka yi tunani akwai wata ƙasa da ake iya samun mutane masu imani nan kaɗai, banda wata ƙasa a duniya. Saboda haka duk inda ɗan adam yake yana iya aikin ƙwarai. Shi yasa Allah bai bayyana ƙasan ba, akwai hikima cikin wannan magana. Innahum fityatun, illa iyaka, wasu matasa ne, amanu bi rabbihim, da suka yi imani da Allah. Kaga kenan in ma a gabas ne, in ma a yamma, in ma a kudu, in ma a arewa, abin da dai ake so shine a samu matasa sun yi imani da Allah, shikenan. Saboda haka shi Allah baya ba da labari don ka ji daɗi a ce ma ai matasan ƙasa kaza ne. A littafin Albidayatu wa Nihaya na Ibnu Kasir, mujallar na 2, shafin 135, Ibnu Kasir ya ce qala kasirun min al-mufassirin wal mu'akhirin wa ghairihim, malaman tafsiri da yawa, malaman tarihi da yawa, da wasu masana, abin da suke cewa kanu fi zamani malikin yuqalu lahu Diqyanus. Waɗannan matasa sun kasance ne a zamanin wani sarki. Sarkin ana kiransa Diqyanusu, wato yana daga cikin Roman emperors, wato mayaƙi ne. Ana cewa ya yi zamaninsa bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam da shekara 200. Kaga kafin haihuwar manzon Allah da shekara 400 kenan, saboda shekara 600 ke tsakanin Annabi Isa alaihi salam da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda ya zo cikin hadisin Salman al-Farisi wanda al-Imam Bukhari ya rawaito. Malamai suna cewa tsawon shekaru da ke tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad shekara 600, wanda shine ya zo cikin hadisi. Amma malaman tarihi sukan ce shekara 500, su ce da ‘yan kai, amma a hadisi shekara 600 ne. To shi wannan sarkin Rumawan da ake kiransa Diqyanus, lallai yana cikin sarakunan Rumawa, mayaka ne su hakika, a wancan zamani su ne mafi ƙarfi a duniya. Bayan haihuwar Annabi Isa da shekara 200 ya zamaninsa. To a wannan lokaci ne wannan abin ya auku, kamar yadda Ibn Kasir yake cewa masana tafsiri, malaman tarihi da yawa haka suke faɗa. Wa kanu min abna'il akabir, su waɗannan matasa suna cikin yaran manyan ƙasa, suna daga cikin yaran manyan ƙasa, ba matalauta ba, yaran wato sarakuna masu mulki. Wakila min abna'il muluki, an ce ma suna daga cikin yayan sarakunan ne kansu. Wattafaqa ijtima'un fi yawmi idin liqaumihim, suka haɗa kansu a wata rana da ake buki. Fara'u ma yata'atahu qaumuhum, ya zamanto suka tattauna su ya su game da irin halin da al'umma su ta shiga na fasadi, mina sujudi lil asnami, suna sujuda ga gumaka, wa ta'zimi lil awsani, da girmama wato gumaka din. Fa nazaru bi ainil basira, waɗannan matasa da suka yi tunani, wato sai suka gani cewar wannan rayuwar da al'umma su take ciki ba rayuwa ce mai kyau ba. Yaran da kansu suka yi wannan tunani, wanda Allah shi ya jefa haske na imani a zukatansu. Idan Allah ya jefa hasken imani a zuciyar bawa, to sai a samu wato tunani ya shigo gare shi wanda zai daina abin da yake aikatawa ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shari'a ta Allah ce. Wa kashafa Allahu an qulubihim hijabal ghafla, saboda haka Allah ya yaya gafalta, rafkannuwa daga zukatansu. Domin babban abin da ke hallaka matasa shine rafkannuwa, shagalta. Wannan shagaltan sai Allah ya cire yanarta daga zukatansu. Shagalta shine idan mutum yana cikin ƙuruciya, to abin da yake sha'awa shine ga cewa ya mori rayuwarsa. To wannan shi ake nufi da gafala. Shagalta kuwa abu ne wanda ke raba ka da addini. Saboda haka za ka samu wato matasa akasari Sun fi duba abin da zai zamanto wato shagali ne na rayuwa, ba imani ba. To Allah sai ya cire wannan daga zukatansu, sai ya zamanto babu sha'awar fasadi a zukatan waɗannan matasa ɗin, wanda hikima ce ta Allah. Idan Allah ya ga damar shiryar da bawa, to yana kawar da yanar da take hana shiriya wato shiga zuciyarsa. Fa'alimu anna qaumahum laysu ala shay'in. Waɗannan matasa suka gane jama'a su dai suna kan bata. Fa kharaju an dinihim, saboda haka suka bar wannan addini, wantamau ila ibadatillahi wahdahu la sharika lahu, suka koma ga bautan Allah shi kaɗansa. Ana cewa a wannan lokaci suka haɗu, ittafaqa ijtima'u ha'ula ilfitiyati fi makanin wahidin, suka ga cewar ya kamata su haɗu a wuri guda. Idan sun haɗu a wannan guri, su yi tunani game da al'amarinsu, su zaɓa ma kansu mafi dacewa. To labarin, kamar yadda Ibn Kasir ya bayar, da ka gan shi a littafin Albidayatu wan Nihaya, tun daga wato shafin 132 a mujallar na biyu har zuwa shafin 139, ya kawo warkoki sun kai wajen shida. Labari ne mai tsawo kuma ba za mu karanta shi ba. Me yasa? Saboda Ibn Kasir din da ya fara bayanin tarihinsu, in ka koma ga tafsirinsa, ya ce zukira annahum kanu ala dini Isa ibn Maryam, an ce waɗannan matasa suna addinin Kiristaniti, wato suna addinin Annabi Isa alaihi salam. Ya ce wa zahiru annahum kanu qabla millatin nasraniyya. Sai ya warware labarin nasu da ya bayar a littafin Albidayatu wan Nihaya. Sai ya ce zahiri waɗannan matasa ba Kiristoci ba ne. Ya ce dalilin da ya sa ya ce ba Kiristoci ba ne, don idan aka ce sun yi zamani a bayan haihuwar Annabi Isa da shekara 200, kaga ya nuna cewa Kiristoci ne, tunda lokacin kafin bayyanar manzon Allah ne. To sai shi Ibnu Kasir ya ce zahiri ba Kiristoci ba ne bil kulliya. Me yasa ya ce ba Kiristoci ba ne? Fa innahu law kanu ala dinin nasraniyya, inda a ce Kiristoci ne, a lokacin da Qurayshawa suka tura mutane guda biyu su tafi Madina su tambayi malaman Yahudawa game da gaskiyar manzon Allah, lama'tana akhbarul Yahudi bi hifzi khabarihim wa amrihim. Yahudawa ba za su ba da labarinsu ba. Me yasa? Saboda Yahudawa ba su gaskanta Annabi Isa alaihi salam ba, ba su yadda da addinin Kiristaniti ba. Saboda haka ba za su ba da labarin waɗannan matasan ba, saboda babu shi a littafinsu. Ba za su gaskanta ba, saboda Yahudawa asali ba su yadda da Annabi Isa ba alaihi salam. Akwai adawa tsakaninsu da addinin Kiristaniti, tsakanin Yahudanci da addinin Kiristaniti. Don haka ba za su taɓa ba da labarin wasu matasa da suka yi wani abin ayaba alhali kuma suna addinin Kiristaniti ba. Lokacin da Qurayshawa suka aiko a tambaye su, suka ba da labari, suka ce a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da labarin waɗannan matasa da labarin Zulƙarnaini da tambaya ga Annabi akan wato inda rai yake da kuma tsarin halittarsa. Fadalla ala anna haza amrun mahfuzun fi kutubi ahli kitab, wanda wannan ya nuna cewa labarin yana littafin Yahudawa. Idan labarin yana littafin Yahudawa, to kenan kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam abin ya auku. Don haka lallai labarin ba gaskiya ba ne, kamar yadda malaman tarihi da malaman tafsiri suke kawowa, kisar da ake badawa ba gaskiya ba ce. Muhammadu Laminu Shankiti a littafin tafsirin Adwa'ul Bayan, mujallar na 4, shafin 22, yana fassara Ashabul Kahfi war Raqim, yace az-zahiru anna Ashabul Kahfi war Raqim ta'ifatun wahida. Idan aka ce Ashabul Kahfi da Ar-Raqim mutane ɗaya ne, waɗannan matasa da suka bar gari suka koma wani kogo saboda gudun sabon Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka iya ganin wasu suna cewa a littafan tafsiri kenan, wato za su gaya maka Arraqim su ne mutane guda uku da Annabi ya ba da labari a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam daga tarihin Banu Isra'il. Suna tafiya, wato sun fake ruwan sama a wani kogo.
Sai dutse ya gangaro daga sama wannan abin nan ya rufe bakin kogon. To zaka iya gani a tafsiri ana cewa Ashabul Kahfi waɗancan matasan, arraqimu waɗannan mutane uku da suka zo a hadisin manzon Allah, allazina saqatat alaihim sakhara fasaddat alaihim babal kafi alladhi hum fihi. Yace wannan ba gaskiya ba ne. Babu wani abin da ya tabbata daga manzon Allah akan cewa waɗannan matasa da annabi ya ba da labarin su, waɗannan matasa da suka zo a Suratul Kahfi, su ne mutane uku da annabi ya ba da labarin su a cikin hadisi, waɗanda ruwa ya sauko suka fake a kogon dutse, sannan dutse ya sauko ya toshe bakin wannan kogon, ba su ba ne. Saboda haka labarai ne daban-daban, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai bayyana a wannan suran akan cewa waɗancan mutane ukun su ne matasan da ya bayani a kansu ba. Illa anna tafsir al-ayati bi annahum humul muradu ba'idun kama tara. Wa'lam, Muhammadu al-Amin Shankiti ya ce ka sani anna qissata Ashabil Kahfi wa asma'ihim, labarin Ashabul Kahfi, sunayensu, wa fi ayyi mahallin min al-ardi kanu, a wace ƙasa suka yi rayuwa, kullu zalika lam yasbut fihi anin nabiyyi shay'un za'idun ala ma fil Qur'an. Ba za ka taɓa samun hujja akan labarin Ashabul Kahfi ba illa wanda ya zo a cikin Alkur'ani kadai. Babu hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayani akan fassarar su, bare a gaya maka sunayensu, bare a gaya maka ƙasar da Allah wato ya bayyana suka yi zamani. Kullu zalika lam yasbut fi, babu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walil mufassirin fi zalika akhbarun kasira. Amma idan kana karanta littafin tafsiri, zaka ga ana bayyana labarai da yawan gaske akan Ashabul Kahfi ɗin nan. Muhammadu Amin Shankiti ya ce Isra'iliya dukkan su labarai ne da aka ɗauko daga littafan Ahlul Kitabi, babu gaskiya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa ya ce a aradna an zikriha li adami sikkati biha, ba ma'anar ka karanta waɗannan labaran saboda babu gaskiya akai. Bai dace ka fassara ayar Alqur'ani da wani labari da ya taho a littafin Ahlul Kitabi ba. Ya kamata a ce manzon Allah shi ya fassara ayar Alqur'ani. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi bayanin sunayensu ba, bai yi bayanin ƙasar da suka yi zamani ba, sahabbai ba su tambayi manzon Allah ba, babu hujja a kai, me dalilin da zai sa mutum ya nace sai ya san inda suke? Kaga wannan kuskure ne. Kuma akwai hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah yake cewa kafa bil mar'i kaziban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Idan mutum yana dora duk abin da ya ji ya dorar, wato duk abin da ka ji sai ka ba da labari a kai, manzon Allah ya ce to wannan ya isa hujja a ranar tashin kiyama a tada mutum a cikin makaryata. Ka ji magana ka ba da labari, to idan labarin ba gaskiya ba ne kai ma makaryaci ne, in ji manzon Allah. Idan labarin ba gaskiya ba ne to kai ma ka zama makaryaci saboda ka yaya ta ƙarya. Wanda shine abin da malamai suka tabbatar game da sharhin wannan hadisin na annabi sallallahu alaihi wasallam, yana Sahihu Muslim, babu nahyi anil hadisi bi kulli ma sami'a. Saboda haka ba duk abin da ka karanta shine zaka gaya wa mutane ba, ba duk abin da ka karanta shine zaka gaskanta ba, sai abin da yake da hujja daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyya a littafin Majmu'u Fatawa, mujallad na 13 shafin 363, ya ce galibu zalika, akasari labarin da zaka riƙa samu a littafan tafsiri wanda ake kawowa dan a fassara wata kissa, zaka samu mimma la fa'ida fihi, labari ne da ba shi da wata fa'ida, ya'ani ta'udu ila amrin dini, babu fa'ida da za ta koma ga al'amarin addini. Misali a nan shine, tunda Allah ya ba mu labari, abin da ya rage Allah bai faɗa mana ba shine sunayensu, Allah bai gaya mana kuma garinsu ba. Shin sunayensu yana da tasiri ga rayuwa, yana da tasiri ga aƙida? Ba shi da tasiri. Garin da suka yi zamani yana da tasiri? Ba shi da tasiri. Amma ka san cewar matasa ne, Sun yi imani da Allah, sun ƙaurace magari saboda gudun sabon Allah. Wanda shine abin da ke da tasiri, abin da ake son ka sani kenan, ba sunan wanda ya yi wannan din ba. Sabanin yanda mu muka saba, idan labari za a bayar sai an gaya maka sunan mutum da sunan mahaifinsa da garin da ya zamani da shekaru da ranar da ya mutu. La, wannan ba abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa kenan ba. Ya ba da misali da cewar ya ce fi misli hadha asma'a Ashabil Kahfi, sunayen waɗannan matasa Allah bai faɗa ba. Launu kalbihim, Allah ya ce akwai kare tare da waɗannan matasan, akwai kare a tare da su. To yaya launin karen yake? Wanda in ka dubi tafsiri ma sai ka gani Allah bai ce ga launin karen ba, illa dai ya tabbatar akwai kare a tare da su. Wa iddatahum, Allah bai faɗi adadin su ba. Haka kuma in ka dawo ga tarihin Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce ya tambayi Annabi Musa, me a hannunka? Annabi Musa ya ce sandana ne. Sai Allah ya sanya mu'jiza ga sandar Annabi Musa alaihi salam. Har aka gama tarihin Annabi Musa a cikin Alkur'ani, babu inda Allah ya ce sandar an yi ta daga wata bishiya. Bai gaya mana bishiyar da aka sassaƙo wannan sandar ta Annabi Musa ba. Me yasa? Saboda sanin bishiyan ba ma'ana. To in kana duba littafin tafsiri, wato sai an ɗauko labari daga littafin Banu Isra'il, sai a ce maka ai bishiyar ma ta kaza ce. Sai ce to wannan shishigi ne wato ga al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka koma Suratul Baqara, Allah ya ba da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam ya tambayi Allah yaya Allah yake rayar da matattu. Sai Allah ya ce ka ɗauka kama tsuntsaye huɗu. Idan ka kama tsuntsaye hudun nan ka aje, wato ka yanyanka su, a aje tsoka tsoka akan duwatsu, a rarraba su, sai ka kira su, ya ce na ka sa'aya. To idan ka duba ya ce a'a, waɗanne irin tsuntsaye ne? Kaga ɗan adam yakan so ya sani, tattabara ce, a'a shirwa ne, wani irin tsuntsu ne? Allah bai faɗa ba, illa dai Allah ya ce Annabi Musa, Annabi Ibrahim, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu ka yi kaza. Sannan in ka dawo ga labarin Annabi Musa alaihi salam, wanda aka samu wani ya kashe wani a zamanin Banu Isra'il, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su nemo saniya a yanka, a bugi wannan mutumin da wani sashi na saniyan zai tashi. Sai malamai na ƙoƙarin sanin wani sashi ne a jikin saniyan aka cire aka daki mataccen wanda har ya tashi. Shi fa Allah bai faɗa ba, amma mutum yana ƙoƙarin sai ya sani, saboda in ya sani kaga zai tayar da matacce shi ma. To kuma Allah bai faɗa ba. Inda Allah ke cewa faqul nadribuhu bi ba'dihha, abin da Allah ya faɗa, ku daki wannan mataccen da wani sashin saniyan, bi ba'dihha. Ai Allah bai mantuwa. Me yasa Allah bai ce da harshenta ba, ko da zuciyarta, ko da kafa, ko da hannu misali? Allah bai faɗa ba. Sai dai Allah kawai ya ce mun ce a daki wannan mutumin da wani sashi na saniyan. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Saboda haka sai mutane na ƙoƙarin sanin wani sashi ne na wannan saniya aka ciro aka daki jikin matacce ya tashi. Idan aka ce Allah ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam, wanda ya tabbata cikin Alkur'ani, Allah ya yi magana da Annabi Musa, shi yasa ake kiransa Kalimullah. Kuma maganar Allah, lokacin da Allah ya magana da shi ba a kan dutsen Tur ba, magana ta wahayi na farko da Allah ya yi ga Annabi Musa alaihi salam, magana ta fito ta jikin wata bishiya, wanda Allah ya tabbatar da wannan. To sai mutane na ƙoƙarin sanin wani bishiya ne wannan, ya za ka sani? Ba za ka sani ba. Ila gairi zalika mimma abhamahu Allah fil Qur'an, wanda akwai su labarai da yawa waɗanda Allah ya bar su a rufe a cikin Alqur'ani, Allah bai yi maganar yanda abin ya ƙare ba. Mimma la fa'idata fi ta'yini ta'udu ala al-mukallifin. Idan an ce ma an gaya maka, babu wata fa'ida da zaka samu akai. Saboda haka su labarin Ashabul Kahfi, wanda Allah ya tabbatar mana da cewa matasa ne, ya tabbatar da cewa sun yi imani, kuma Allah ya ƙarfafa imaninsu, sun bar gari sun tafi kogo. To Allah ya tabbatar da sun fara haɗuwa suna tattaunawa, wanda shine Tafsilin kissa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana, sai ya ce me? Wa rabatna.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا.
Wa rabatna ala qulubihim, Allah ya ce kuma mun daure kan zukatansu, mu muka daure kan zukatansu. Wato idan kaga ka samu shiriyar Allah, to Allah ne ya baka. Matasa sun yi sha'awar addini, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Idan da Allah ya ƙyale su, ba za su iya ba, ba za su iya abin da suka aikata ba. Shine sai Allah ya ce wa rabatna ala qulubihim, muka ɗaure zukatansu. Idan Allah ya ɗaure zuciyarka, to baka jin tsoron kowa sai shi, baka ganin akwai wata damuwa a duniya illa idan mutum ya samu kansa cikin fushin Allah. Saboda haka tunda Allah ya ɗaure zukatansu, sabbarnahum ala mukhalafati qaumihim wa madinatihim, sai tunanin za a bar gari, tunanin za a bar ‘yan uwa, za a bar uwa da uba da ƙanne da abokai, za a bar jin daɗin da aka saba, tunda an ce yaran manya ne misali. Saboda haka an saba da jin daɗi, akwai abin hawa, akwai dukiya. Wannan tunani yana hana mutum ya bi addini, yana hana mutum ya bi addini. Saboda haka sai Allah ya ɗaura zukatansu, sai ya zama ba sa waige su duba abin da za su rasa idan sun bar garin. Mufaraqati ma kanu fihi min al-aish ragid, abin da suka saba da shi, wato na rayuwa mai daɗi, wa sa'adati wan ni'ma, ana cikin jin daɗi, ana cikin ni'ima. Kasan wannan tunani shi yake hana kafiri ya karɓi addinin musulunci. Kafiri ya san musulunci gaskiya ne, amma kullum tunaninsa in ya musulunta zai rabu da iyayensa, zai rabu da abokai, zai rabu da yan uwa, zai rabu da ni'ima da yake cikinta. Ba mamaki ma'aikaci ne, za a kore shi a aiki. Wannan tunanin shi yake hana shi ya musulunta har ya mutu a kafirci. Amma tunanin yana zuwa zuciyarsa. To wanda ka ga ya musulunta shine wanda Allah ya ɗaura zuciyar shi. Abinda Allah ya faɗa kenan. Sun yi sha'awar su bar gari, sun tabbatar da cewa addinin su ɗin nan kafirci ne. Karka tsammani cewa su kaɗai suke wannan tunani. Har yanzu yaran kafirai da dama suna wannan tunani. Saboda haka zaka ga jifa-jifa kafirai suna zuwa suna karɓan addinin musulunci, saboda suna tunanin kai anya addinin musulunci nan bai fi namu ba. Suna tunani, suna aunawa, amma abin da kawai ba su dace da shi ba shine Allah bai ɗaura zukatan nasu ba. Da Allah ya ɗaura zukatansu shikenan. Kuma duk wanda Allah ya ɗaura zuciyarsa zaka ga ya taho ya ce shi yana son ya musulunta. Zaka ga mutum, wani ma akan samu fasto ne, yana da coci da mabiya, amma duk da haka da yake Allah ya ɗaura zuciyan, tunanin cocin, tunanin mabiyan, tunanin abin hawa, tunanin ni'imar da ya samu duk sai ya fita mata, ya zamanto ba abin da ke gabansa illa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan Allah yana son bawa ya shiryu, me Allah yake yi? Yana ɗaura zuciyarsa. Wanda wannan ya faɗa mana a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, kamar misali a tarihin mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ɗaura zuciyar mahaifiyar Annabi Musa lokacin da ta haife shi. Allah ya ce ki sa shi a cikin wani wato tsumma, ki jefa shi a ruwa. Saboda haka ta so ta yi, to in ba dan Allah ya ɗaura zuciyarta ba da ba ta yin ba. Allah ya ɗaura zuciyarta bayan ta sanya ɗanta ruwa ya tafi da shi, aka gano ɗanta, ana tambaya, kaɗan ya rage ta fallashi kanta ta ce ɗana ne, sai Allah ya ɗaura zuciyar shi kenan. Idan Allah ya ɗaura zuciyar bawa, to sai bawa ya zamanto babu abin da ke gabansa sai addinin Allah. Allah ka ɗaura zukatanmu akan imani. Allah ya ɗaure zukatansu, me ya faru? Tunda Allah ya ɗaure zukatansu, izqamu, sai suka haɗu, wato matasan gaba ɗayansu suna tattaunawa. Faƙalu, sai suka ce, rabbuna rabbu samawati wal ard.
Wato suka yi mitin kenan, matasa su ya su sun haɗu. Me ya haɗa su? Imani. Dama sha'awar imanin yana zukatansu, amma yanzu da Allah ya ɗaure zukatan nasu shine suka ji ƙarfin gwiwa, har ma suka haɗa kawunansu saboda su tattauna al'amari na addini. Suka ce lalle fa mahalicinmu guda ne, shine mahalicin sammai da ƙasa. Mu mun riga mun tabbata babu wani abin bauta illa shi Allah, shi ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasa. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, kuma har abada ba za mu bauta ma wani abin bauta ba koma bayansa. Ba za kaga sun yi matsaya kenan, su ba za su bauta ma wani Allah ba. Laqad qulna idan shatata, idan ko har muka bauta ma wani Allah, to haƙiƙa wato mun faɗi wuce kalmar da ta wuce iyaka kenan. Asali na kalmar ashatatu mujawazatul qadari, wato shine mutum ya wuce iyakarsa. Wato idan har muka bauta ma wani Allah, to haƙiƙa mun faɗi ƙarya, mun yi ƙage da gangan. Idan Allah ya sanya albarka a rayuwar matasa, sai kaga suna haɗuwa suna mitin. Mitin akan me? Akan al'amarin addini. Wato wannan shine abin misali da za mu iya ɗauka game da labarin waɗannan matasa. Sun haɗu suna tattaunawa, kuma suka yi alkawari ba za su taɓa bauta ma wani Allah ba. Fa hadha aqsa ma ladayhim min at-taghyir wal islah. Saboda haka a nan abin da matasan nan suka yi, sun kai makura na iya abin da za su iya yi na gyara al'umma. Me yasa? Saboda ba za su iya kiran mutanensu zuwa ga addini ba, suna da rauni, yara ne da farko kenan, iyayensu manya ne, iyayensu sarakuna ne, aljabbarun. Wanda ya karanta daular Rum, daula ta Rum, ya san yadda suke mulki. A ce yaro ya tashi ya ce zai kira sarki zuwa ga addini, wane su? Sun ga ba za su iya ba. La wala muwajahatuhum bil quwwa, su tashi su kira jama'an su da harshe ba zai yiwu ba. Su tashi su ce za su yaƙi waɗannan jama'an da ƙarfi ba zai yiwu ba, saboda a lokacin duniya gaba ɗaya babu mai wato ƙarfin daular Rumawa. To wannan shi ake buƙatar mumini, abin da ake buƙatar mumini ya aikata kenan. Don in ka lura, ka aje kanka a mahallinsu, a ce kai ne kake halin da suka samu kawunansu, ya za ka yi? Kana cikin daula da take na kafirci, kuma ita ce mafi ƙarfi a duniya. Sannan ku matasa ne, Allah ya sanya imani a zukatanku, ya za ku yi? Za ku iya fita ku yi wa'azi ga waɗannan kafirai da baki? Ba za su iya ba. Za su iya ɗaukan makami su yaƙi waɗannan ‘yan uwa nasu? Ba za su iya ba. Me za su yi? Iya abin da za su yi shine su gyara rayukansu, su riƙe imanin da Allah ya ba su. Wannan shi ake nufi da at-taghyiru bil qalbi, mutum ya canza zuciyarsa, wanda shine abin da ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi yake cewa fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ba za ka iya kawar da barna da hannunka ba, ba za ka iya kawar da barna da harshenka ba, to me za ka yi? Ka kyamaci abin a zuciyarka. Manzon Allah ya ce wa zalika abu aful iman, wannan shine mafi raunin imani. Abin da suka aikata shine makuran abin da za su iya a wannan lokaci, amma ba shine abin da aka fi so ba a tsari na gyara, saboda matakan gyara uku ne. Matakan gyara guda uku ne: a gyara, a kauda barna da hannu, ko a kawar da barna da harshe, ko a kawar da barna a zuciya. Abin da suka ɗauka shine na zuciya, saboda ba su da ƙarfin da za su iya kawar da barnan da hannunsu ko su kawar da barnan wato da bakunansu. Amma su ya su suka haɗu suna tattaunawa, suka ƙarfafa imanin juna. Me suke cewa? Ha'ula'i qauman.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Su ya su suka haɗu suna mitin, suna ƙarfafa imanin juna, wanda wannan abin yabo ne.
In aka ce matasa suna da wata ƙungiya da suke haɗuwa na addini, saboda jifa-jifa su ringa ƙarfafa imanin juna, wannan abin da suka yi sun yi koyi da waɗancan matasa. Ha'ula'i qaumuna, waɗannan ‘yan uwan namu, ittakazu min dunihi aliha, gashi sun riƙe wasu abubuwan bauta sun bar Allah. Kaga mitin suke fasuye su, suna gaya ma juna, ‘yan uwanmu a cikin birane, iyayenmu, baffanninmu, kawunanmu, danginmu sun koma bautan wasu abubuwa sun bar Allah. Laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, me ya hana su zo da wata hujja mabayyaniya, hujja da za ta tabbatar da bautan gunki gaskiya ne? Babu hujja. Faman azlamu mimman iftara ala Allah kaziba, wa ya fi zalunci kuwa fiye da wanda ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Wa ya fi wannan ƙarya? Matasa fa ke wannan tattaunawa. Me yasa suke? Saboda ƙarfafa imanin juna. Babu nasara ga mutum kamar a ce yayi dace da abokin ƙwarai. Idan mutum yana tare da abokin ƙwarai ba zai halaka ba. Haka Allah ya haɗa al'amarinsu da yake dukkansu suna da halaye iri guda, kowa zuciyarsa ba abin da ke cikinta illa fatan samun shiriyar Allah, sai Allah ya ƙara musu wannan shiriya. Saboda haka duk wanda ya haɗu da aboki saboda addinin Allah, to Allah ko sai ya sa wannan abota nasu, sai ya samu abotan nasu albarka. Me suka ci gaba da cewa?
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
To wajen tattaunawar nasu, kaga sun yi magana akan addinin jama'ansu, sun tabbatar addinin ba gaskiya ba ne. Iyayensu da ke bautan gumaka sun tabbatar iyayensu ba su da wata hujja, dan babu hujjar da zaka tabbatar, da zaka kawo mai tabbatar da cewa gunki ya dace a bauta mishi. So sun tabbatar da wannan, sun tabbatar da cewa bautan gunki jingina ƙarya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai suka ce to me abin yi? Abin yi ɗayan biyu ne, ko dai mu koma mu zauna da su, halaka ce, ko kuwa mu ƙaurace musu, wanda shine mafi sauƙi gare mu. Idan mun ƙaurace musu, to nan ne za mu tsira da addininmu. To sun riga sun hukunta wannan. Ina za mu tafi idan mun bar gari? Nan ma tattaunawa suka yi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labari yake cewa wa idhi'tazaltumuhum, tunda yanzu kun yadda za ku ƙaurace musu, wa ma ya'buduna illa Allah, za ku ƙaurace ma abin da suke bauta wanda ba Allah ba. Kaga ya nuna za su bar gari, za su bar bautan gumaka, za su ƙaurace ma wannan gari, za su ƙaurace ma addinin mutanen garin. Ina za a je? Sai shawara ta kama da cewa fa'awu ilal kahfi, sai ku tare zuwa kogon dutse. Tunda dai ya tabbata zama da su ba zai kyau ba, mun tabbatar kafirai ne, mun tabbatar addinin su babu gaskiya a kai, mun tabbatar abin da suke ƙarya ne ga Allah, to ya za a yi mu koma mu zauna da su? In muka koma muka zauna da su to halaka ce, da mu da su mun zama ɗaya. Saboda haka mafi dacewa shine mu tare. Fa'awu ilal kahfi, ku tare zuwa kogon dutse. Idan kun tare zuwa kogon dutse ba don Allah kuka yi ba, to Allah ko zai isa muku. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai shimfiɗa muku. Kaga maimakon a ce Allah zai baku abinci, sai aka yi kalmar, aka kawo kalma ta annashiru wanda tana ma'anar albastu. Maimakon a ce idan kun je kogon nan Allah zai baku abinci da abin sha, la, idan kun je kogon nan Allah zai warware rahamarsa a kanku. Wato rahamar da Allah zai ba su ba ɗaya ba ne, ba biyu ba ne. Kaga ba su ma shakkan cewa Allah zai taimaka musu da abin da za su ci a wannan kogo. Wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, kuma Allah zai sawwake muku al'amarin ku ɗin nan ku samu daɗin rayuwa. Shine mirfaqa, ma yartafiqu bihil insanu. Saboda dama a cikin gari suna cikin jin daɗin rayuwa, wanda ya bar zama a gari ya koma kogo, ya za a iya ji daɗin rayuwa? Kaga a kogo babu gado, babu katifa, ba mayafi. Shine suka ce to wannan abin da za mu bari a gari na jin daɗi, tunda don Allah za mu je kogon nan, Allah Zai sauwaƙe mana abin da zai zamanto ya daɗaɗa mana rai, wato a madadin wancan daɗin rayuwa da muka saba da shi. Kaga wanda sai imani shi ke sa mutum ya da wannan. Shine suke gaya ma juna, yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, Allah zai shimfiɗa muku daga rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum, yuhayyi lakum, yusahhil lakum min amrikum mirfaqa, wato Allah zai sauwake muku daɗin rayuwa na al'amarinku. Saboda haka kar ku damu, duk wanda ya nemi agaji wurin Allah, Allah zai agaza masa. Wato imaninsu ya yi ƙarfi ƙwarai, domin idan imani ya yi ƙarfi ga bawa, yana yarda da abin da ke wajen Allah fiye da abin da ke wajen shi. Idan mutum tawakkalinsa ya yi ƙarfi, idan kana da tawakkali, to kana yarda da abin da ke wajen Allah ya fi abin da ke wajenka. Idan Allah ya ce ba da dukiyarka zan baka, to idan miliyan 100 ne ka ce jama'a ga sadaka, saboda ka yarda dan ka rabu da miliyan 100 wallahi ba ka yi asara ba, don abin da ke wurin Allah ya fi wannan. Kuma ka yarda da cewa na wajen Allah nan shine mai tabbata ba naka ba. Wato baya ga cewar sun yi imani, tunda Allah ya ɗaura zukatansu, sai Allah ya zuba ma rayuwarsu albarka, sai suka samu ƙarfin tawakkali, wanda ƙarfin tawakkalin nan shi yasa suka yadda su tare a kogo, suka yarda da cewa in sun shiga kogo ba za su ji tsoron abinci ba, saboda sun shiga kogon nan ne domin Allah, kuma Allah zai azurta su. Idan suka shiga wannan kogo ba za su samu wahalar rayuwa ba, saboda sun bar daɗin rayuwa da suka saba da shi a cikin birane, saboda Allahn da ya ba da daɗin rayuwa a birane zai sauwaƙe ma rayuwarsu yadda za su ji daɗin zama a cikin wannan kogon. Kaga tawakkali ya samu a wurinsu. Sannan sun yi koyi da Annabi Ibrahim alaihi salam, sun yi koyi da Annabi Ibrahim, saboda ai abin da suka aikata hijira ne. Sun yi hijira daga birni sun koma daji. Wanda ya fara wannan hijira shine Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda Allah ya ba mu labari a suratu Maryam. Annabi Ibrahim ya yi gwagwarmaya da mahaifinsa da jama'an gari da sarakuna. Kaga shi abin da ya aikata ya ɗara nasu, su ba su iya wa'azin ba, amma shi Annabi Ibrahim sai da ya yi wa'azin har mahaifinsa ya ja hankalinsa, abu ya gagara, suka yi ta ƙoƙarin azaba ga Annabi Ibrahim alaihi salam. A ƙarshe sai ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Kaga Annabi Ibrahim ya ce wa a'tazilukum, zan ƙaurace muku, wa ma tad'una min dunillahi, da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Zan ƙaurace muku da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Ka kwatanta da wannan aya da muka karanta, wa iz'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah, sai zama daidai da Annabi Ibrahim, abin da Annabi Ibrahim ya aikata, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah, abin da suka aikata yayi kama da abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa, ya aikata. Sannan abin da suka faɗa yayi kama da abin da Annabi Ibrahim ya faɗa. Ya ce wa ad'u rabbi, zan kira Allah mahalicina. Na san idan na yi ƙaura na bar garin nan, na san zan wahala, amma wahala tana samuwa ne idan ba a dogara da Allah ba. Saboda haka zan kira Allah, duk wahalar da kuke ganin zan sha ba zan sha ba. Asa Allah akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya, ina tabbatar da ba zan zamanto mara rabo ta sashin addu'a wato ga Allah mahalicina ba, tunda na yi imani da shi, na tabbata idan ko na kira shi Allah zai karɓa. Me Allah Maɗaukaki ya faɗa?
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Falamma i'tazalahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya kaurace wa mutanensa, wanda cikin su har da iyayen shi, wa ma ya'buduna min dunillahi, da abin da suke bauta wanda ba Allah ba ne, me ya faru? Ya roƙi Allah, shi kuma sai Allah ya mai canji. Wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba, muka ba shi ɗa Muka bashi jika, ɗa Annabi Ishaq, jika Annabi Yaqub, wa kullan ja'alna nabiyya, kowanne muka sa ya zama annabin Allah. Ɗansa annabin Allah, jikansa annabin Allah. Saboda me? Saboda ya bar kowa domin Allah. To sai Allah ya canza mar abin da ya rasa. Ya rasa uba, ya rasa ‘yan uwa, sai Allah ya bashi ɗa, ya bashi jika, duk annabawa. Idan ƙasanka ya yi kyau sai ka manta sama. Abin da ya faru ga Annabi Ibrahim alaihi salam kenan, su ma abin da ya faru da su kenan. Sun roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah ya karɓa. Wanda wannan ya tabbatar mana mutum ya ƙaurace ma gari domin addinin Allah bai saba ma sunnar annabawan Allah ba. Ƙaurace ma gari, mutum ya koma wani guri ya zauna, in ma daji, in ma ya koma wani garin. Saboda me? Saboda gudun saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine babban darasin da labarin Ashabul Kahfi yake karantar da mu. Menene hukuncinsa? Mutum ya ƙaurace ma gari saboda ana fasadi a garin, saboda ana laifi, in ma fasikanci, in ma shirka, in ma kafirci, ana sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka kaurace ma gari. Me hukuncinsa? Al-Imam Ahmad bin Hanbal a littafin Al-Masail war Rasail al-Marwiya anhu ta sashin aqida ya ce idza kanatil fitnatu, idan fitina ta auku, fala ba'sa an ya'tazila ar-rajulu haisu sha'a. Babu laifi don mutum ya kaurace, ya killace kansa, ya koma wani guri da ya ga dama. Saboda me? Saboda gudun wannan fitina. Fa amma idan lam takun fitna, amma idan babu fitina fa, fal amsaru khairun, zama a birni shi fi alkhairi. Saboda idan kana zama a birnin, tunda ba a hana ka wa'azin ba, za ka yi wa'azi, a dalilin wa'azin wani zai shiru. Amma kamar rayuwarsu ta bambanta da wannan. Idan mutum ya ga wa'azin ba zai yiwu ba, an hana, don ana samun irin wannan yanayi, ya zamanto an hana wa'azi, ga fasadi ya yi yawa, to ƙaura daga wannan gurin shine mafi dacewa. Shine abin da al-Imam Ahmad ya faɗa. Fa amma suknal bawadi ala wajhi al-ibada, amma mutum ya bar gari ya koma daji ya zauna wai saboda bautan Allah, wal uzla, fa manhiyun anhu, wannan shari'a ta hana. Shari'a ta hana. An samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana zama a gari, mutum ya kaurace ya ce saboda laifi da ake, saboda fasikanci da ake, bari zai bar garin ya koma daji yana zama. Ba kuma fitina ce ta samu mutane a garin ba, ba a hana shi addini ba, mutum ya ƙaurace ma wannan gari, wannan haramun ne. Akwai hadisin Abu Huraira wanda yana Sunan Tirmizi. Abu Huraira ya ba da labarin cewa marra rajulun min ashabi Rasulillah, wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an fita an tafi jihadi. Saboda haka ana dawowa, ɗaya daga cikin sojojin nan sai ya ga marra bi shi'ibin fihi uyaina min ma'in azbin, ya wuce wato wani kwarin dutse wanda ya zamanto akwai dausayi, sannan akwai ruwa mai daɗi. Fa'ajabahu tibuhu wa husnuhu, ya yi sha'awar wannan fadamar, ya yi sha'awar wannan ruwan da ke wannan gurin. Saboda haka sai ya yi sha'awar ina ma ya bar zama a Madina, ya bar zama tare da sahabban manzon Allah, ya dawo wannan daji ya zauna ya yi ta bautan Allah kawai. Lawi itazaltu nasa wa aqamtu fi hadha ash-shi'b, me zai hana in kaurace wa mutane in dawo wannan kwari in ringa zama? Wala af'alu hatta asta'mara Rasulullah, amma tunda annabi yana dare ba zan yi komai ba sai na nemi umarninsa. Saboda haka sai ya taho Madina, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, na yi tafiya ina dawowa na ga wani guri mai fadama, wuri ne mai ruwa, yana da dausayi, wurin yana da daɗi. Saboda haka ne sha'awar in ƙaurace wa mutane in koma wannan gurin in zauna ni kadai in yi ta bautan Allah kawai. Sai manzon Allah ya ce la taf'al, kar kai haka. Kaga annabi ya hana kenan, la taf'al, kada kai haka. Fa inna maqama ahadikum fi sabilillah, matsayin ɗayanku idan an tafi jihadi, matsayi wato na jihadi guda ɗaya, afdalu min salatihi fi ahlihi 60 aman. A ce an tafi jihadi da kai tafiya ɗaya kawai, Ladan da zaka samu ya fi ladan sallar mutumin da ke zama a gidansa shi kadai na tsawon shekara 60. An tafi jihadi da kai sau ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ladan da ka samu ya fi ladan da mutumin da baya tafiya jihadi ya zauna a gidansa yana bauta yana sallah sai dai shekara 60. Idan aka tara ladansa gaba ɗaya bai kai ladan da ka samu ba. Idan aka ce jihadi, jihadi yana da rassa daban-daban, wanda hatta wa'azi, fita wa'azi ƙauyuka da sauransu, lada ne ake samu saboda ƙoƙarin shiryar da bayin Allah. Wanda baya fita wannan wa'azi ba za ka daidaita ladansu ba, ba zai yiwu ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 650 da Sahihu Targhib hadisi na 301 da kuma Sahihu Jami'i Sagir hadisi na 7379. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ƙaurace ma birni ya koma daji ya zauna ba don fitina ta addini ta samu mutane bala. Idan fitina ce ta addini ta samu mutane, wannan babu shakka ya dace, shine ya dace da irin abin da Ashabul mujalla na 10 shafin 425. Idan ka lura, idan kana zama a birni, akwai ibadoji da dama waɗanda za ka samu damar yi, kamar misali salloli biyar ɗin nan, sallah ta azahar, la'asar, magariba, isha'i, ana yi da kai a cikin masallaci a jam'i, wanda farilla ne, wajibi ne. Wanda ya bar zama a birni ya koma daji, kaga wannan wajibin fa bai same shi ba. Sallar juma'a fa wajiba ce. Sallolin idi guda biyu, kowace sallah wajibi ne, mafi inganci kenan, ba sunna ba. Sallar idi ga lafiyayye wanda ba shi da uzuri ibada ce da ake a cikin birni, ba a ƙauye ba, ba a daji ba. Idan aka ce rana ya kama wata ko wata ya kama rana, sallar husufi, jama'a suna haɗuwa a yi sallah, kaga shi ma a birni ake. Sallar roƙon ruwa wani hawi zalika, wanda malamai sun ƙirga, waɗannan duk ibadu ne waɗanda ba a yin su a daji sai dai a birni. Kar ka hada da tafiya aikin haji. Tafiya aikin haji yana kubucewa mutumin da aka ce ya koma zama a daji. Sannan yawon da'awa na wa'azi ko jihadi da kafirai, waɗannan duka ibadu ne waɗanda wajibi ne akan musulmai. Idan aka ce mutum ya bar zama a birni ya koma daji, waɗannan nau'ukan ibada wato sun kubuce masa. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ƙaurace ma birni ya koma daji da zama, illa dai idan akwai, sai dai idan akwai fitina, wannan kuma akwai dalili a kai. Yana daga cikin abin da malamai suke kafa hujja da shi, da dai a ce ƙaurace ma birane a koma daji ana zama ya dace, babu shakka da annabawan Allah suna yin haka, ba su yi. Ashabul Kahfi sun yi haka ne don gudu da addininsu, don tsira da addininsu, suka je suka ɓuya a wannan kogo. Amma Annabi Ibrahim alaihi salam hijira yayi daga gari zuwa gari, ba daga birni zuwa daji ba. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya a cikin mutane yayi, har ma yana shiga kasuwa. Don haka yasa a Suratul Furqan kafirai suke aibanta manzo, wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'am.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu ma li hadha ar-rasul, kafirai suna cewa me ya samu wannan manzon? Kalmar da suke faɗa ma ta izgilanci ne, saboda ba su yadda manzon Allah ba ne. Ma li hadha ar-rasuli, me ya samu wannan manzon? Ya kulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaqi, kuma yana tafiya kasuwanni. Ashe kaga annabi yana shiga kasuwanni. A je kasuwa da kai, ayi saye ayi sayarwa. Kaga kasuwa wuri ne da za a samu fasadi, wuri ne da ake ƙarya, wuri ne da ake yaudara, wuri ne da ake cin amana da cuɗanya maza da mata da sauransu, amma bai hana manzon Allah ya shiga kasuwa ba. Shiga kasuwan gyara ne. Laula unzila ilaihi malakun fayakuna ma'ahu nazira. Saboda haka Allah ya tabbatar ba ma Annabi Muhammad ba a Suratul Furqan aya ta 20, wa ma arsalna qablaka minal mursalina.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا مبشرين
Illa innahum la ya'kuluna
ta'am. أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا.
Wa ma arsalna qablaka minal mursalin, ba mu aiko wasu manzanni ba kafin kai, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, illa innahum la ya'kuluna ta'ama, face duk suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaqi, kuma duk suna tafiya kasuwanni, duka manzannin Allah. Saboda ka kai ma dan ka shiga kasuwa yanzu ba laifi ba ne. Shigan annabin Allah kasuwa gyara yake, saboda idan ka tara hadisai waɗanda aka ba da labari manzon Allah ya shiga kasuwa, idan kana bi ɗaya bayan ɗaya zaka ga yadda manzon Allah ke koya wa mutane yadda ake kasuwanci, yadda ake mu'amala. Manzon Allah yana shiga kasuwanni yana gyara halayen mutane. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, Allah ya ce to mun sanya sashin ku ga sashi fitina ne. Shi dan adam dama zaman tare dole ne a samu fitina. A tasbiruna, Allah yake cewa shin za ku yi haƙuri? Ɗa ya zama fitina ga ubansa, uba ya zama fitina ga ɗa, mace ta zama fitina ga miji, miji ya zama fitina ga mace, makwabci ya zama fitina ga makwabcinsa. Haka ne rayuwar take gaba ɗaya, sai dai fa idan an yi haƙuri. Wa kana rabbuka basira, kuma Allah yana gani. Bisa ga wannan dalili aka samu hadisin Abdullah bin Umar. Hadisin Abdullah bin Umar yana Sunan Tirmizi da Sunan Ibn Majah. Manzon Allah ya ce al-mu'minu allazi yukhalitu nasa, mumini wanda yayi haƙuri yana cuɗanya da mutane, yana hulɗa da mutane, yayi haƙuri, wa yasbiru ala azahum, yayi haƙuri da cutar wanda mutane suke mar, a'zamu ajran, ya fi lada, min al-mu'min alladhi la yukhalituhum, akan muminin da baya iya cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala azahum, kuma baya haƙuri da cutarwarsu. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kai haƙuri ka zauna a unguwa ana zagin ka, ana ɓata ka, haƙurin nan da kai lada Allah ke rubuta maka. Wanda ya kasa haƙurin ba zai iya haƙuri da mutane ba, saboda haka sai yayi ƙaura, yayi ƙaura ya bar unguwa, ko yayi ƙaura ya bar gari. Saboda me? Saboda cutar wanda ake a garin. Wannan shine abin da yasa yayi ƙaura, ko saboda zunubi da ake aikatawa a wannan gari, saboda laifukan mutane, fasikanci yayi yawa, suka ce kai barin bar garin. To idan akwai wani wanda ya ƙi tashi daga garin saboda fasikanci, amma zamansa a garin yana ƙoƙarin shiryar da mutanen garin, ladansa ya fi naka, in ji manzon Allah. Al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala azahum, mumini da ya haƙuri yana cuɗanya da mutane, yana haƙuri da cutarwansu, a'azamu ajaran, ya fi lada, min al-mu'min alladhi la yukhalituhum, fiye da muminin da baya iya cuɗanya da mutane, wala yasbiru ala azahum, kuma baya haƙuri wato da cutarwansu. Wanda bai yi haƙurin hulɗa da mutane ba, to ba zai samu lada na wanda ya haƙurin hulɗa da mutane ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisin 2035. Wannan ya nuna cewar ka yi haƙuri ka zauna a gari ana fasikanci. Akwai fasikanci a garin, akwai zunubi da sauransu, amma sharaɗinsa idan kana ƙoƙarin gyara. Idan ba za ka iya gyara da harshen ba, ba za ka iya gyara da hannu ba, la shakka tashinka ya fi dacewa. Amma matuƙar za ka iya, ko da wato abin da za ka yin ko da ba zai iya canzawan ba, amma yunƙurinka na gyara ɓarnan wannan gari ya sa baka tashi ba, to lada kake samu a zamanka na wannan gari. Wanda shine abin da Allah ya faɗa, ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Karka manta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda malaman sunna suke ba da misali da shi, wato ta wajen karantarwa. Idan mutum yana gari sai zama zai karantar, zai iya tsawatarwa, ya ga wani ya aikata wani abu mara kyau, ya ce wani ka daina, ya tsawatar, to lada zai samu, ya yi ƙoƙarin shiryar da al'umma. Manzon Allah ya ce fadlul alimi alal abidi Ka fadli ala adnakum. Hadisin Abu Umama al-Bahili. Abu Umama al-Bahili ya ce, wato aka zo aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wasu mutane ne guda biyu, shi wannan mutumin mai yawan ibada ne, yana ƙoƙarin ibada, wal akharu alimun, amma ɗayan masani ne mai ƙoƙarin karantar da mutane. Wannan yana da ƙoƙarin ibada, wancan yana da ƙoƙarin karantar da mutane. So kaga a nan kamar mutumin da ya ƙaurace wa birni ya koma daji don ya bauta ma Allah, da wanda ya zauna a birni baya ibadan sosai amma ƙoƙarinsa ya karantar da mutane alhairi, wanne ya fi a tsakaninsu? Sai manzon Allah ya ce, ai idan za a yi bayanin fifikon masani akan mai ibada, to sai dai a kwatanta ni da ku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan za a kwatanta darajar da ke tsakanin mai yawan ibada da mai karantar da mutane, wanne ya fi? Wannan ya keɓe kansa yana ta ibada, wancan kuma fa masani ne yana ƙoƙarin karantar da mutane alkhairi ko da kaɗan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai fifikon da ke tsakaninsu kamar fifiko na ne akan ɗaya daga cikinku mafi ƙasƙanci a cikinku. Wato a dubi yadda malamai suka ce nisbatu sharafil alimi ila sharafil abidi, darajar mai koyar da alkhairi idan za a kwatanta da darajar mai ibada, ka nisbati sharafin rasuli ila sharafi adna sahaba, kamar a dubi darajar manzon Allah sai a dubi sahabbai, cikin sahabbai wani sahabi ne ya fi kaskancin martaba, wani sahabi ne darajarsa ta zamanto mafi kaskanci, to sai a kwatanta darajarsa da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san ba haɗi a ce za a kwatanta wani ɗan adam a cikin ma sahabbai ba ma annabawa ba, a ce za a kwatanta shi da darajar manzon Allah, abu ne wanda ba zai yi ba. To shine abin da Annabi yake ba da misali na mutumin da ya koma daji yana bautan Allah kawai, da wanda ya zauna a birni yana karantar da mutane alkhairi. Nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ya ƙara musu ilimi a nan bayan tambayar da suka yi mar, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu, yana da kyau ku sani Allah da mala'ikunsa, wa ahlas samawati, duk halittun da suke sammai, wa duk halittun da suke ƙasa, aljanu da mutane da kowace dabba, hatta namlata fi juhriha, hatta tururuwa kiyashi a cikin raminsa, wa hatta huta har kifi, la yusalluna ala muallimin nasil khaira. Manzo Allah ya ce dukkan su suna addu'a ga wanda ke karantar da mutane alkhairi. Da Allah da mala'iku da halittun sama da ƙasa, manzo Allah ya ce har kiyashi har kifi suna addu'a ga mai karantar da alkhairi. Kai za ka ɗauka ai mai karantar da musulunci, la, mai koyar da alkhairi. Me ake nufi da mai koyar da alkhairi? Idan aka samu wani ya koyar da wani kanikanci, ya koyar da alkhairi. Wani ya koyar da wani kafinta, ya koyar da alkhairi. Ka koyar da kowane abu wanda ya zamanto alkhairi ne, to idan ka koyar da wannan ba ƙaramin aiki kai ba, da Allah da mala'iku da halittun sama da ƙasa suna addu'a gare ka. To ya za a kwatanta wanda ya zauna a cikin gari yake taimakon mutanen gari da wanda ya ƙaurace ma gari ya koma daji yana zama a kogo? Ya za a haɗa su? A hadisin manzon Allah ba za su haɗu ba. Saboda haka ka bambanta rayuwar Ashabul Kahfi da rayuwar mutumin da ya bar gari ana zaman lafiya haka kurum, saboda yana sha'awar ya bauta ma Allah sai ya koma daji. Rayuwarsa ba ta yi kama da ta Ashabul Kahfi ba. Ashabul Kahfi sun bar gari ne saboda gudu, saboda tsira da addininsu. In sun bayyana addinin nan za a halaka su, ba za su iya bayyana wa'azinsu ga mutane ba, ba za su iya yaƙar mutanen ba, saboda haka ya zama dole kawai su ƙaurace ma garin, suka koma wannan kogo, kuma ba su gama wato hukunta al'amarinsu ba akan in sun je kogon nan ci gaba za su yi da tattaunawa me za su iya yi. Suna zuwa kogo Allah ya sa musu bacci, sai zamanto Allah ya zaɓa musu abin da ya fi alkhairi marayukansu. Amma da a ce baccin bai same su ba, da za su ƙara tunani me ya kamata mu yi. Kaga rayuwarsu ba ɗaya bace da rayuwar mutumin da zai bar zama a gari a yau ya ce ba zai zauna a birni ba saboda ana laifi, ya bar birni ya koma daji.
Ya riƙa zama. Wannan rayuwarsa ba ta yi kama da ta Ashabul Kahfi ba. Shine abin da manzon Allah ya faɗa. Ba a cewa ya yi laifi, la shakka, amma darajarsa ba ta kai ta mutanen da ya baro a garin ba. Kaga gari akwai fasadi, amma kuma a garin ake samun alkhairi, a garin ake samun lada. Wanda ya zauna a cikin garin yake karantar da alkhairi, lada yake samu. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, hadisin 2685, Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 1838, yana Sahihu Targhib, hadisi na 81. Akwai hadisin Aisha wanda ta ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam mukhtasara. Manzon Allah yana cewa muallimul khairi, muallimul khairi. Kaga ba a ce muallimul islam ba, muallimul khairi, mai koyar da alkhairi, yastaghfiru lahu kullu shay'in, kowane abu yana nema masa gafaran Allah, hatta hitan, hatta kifaye fil bahari waɗanda suke cikin teku suna addu'a, suna roƙa maka gafaran Allah. Idan dai ka koyar da alkhairi, komai yawansa komai kankantansa, alkhairi kake samu, wato lada kake samu a wurin Allah. Saboda haka idan mutum yana cikin gari ya koyar da wata sana'a, yana samun lada, yana samun waɗanda ke masa addu'a Allah ya gafarta mishi. Hadisin Aisha wato shi ma ya inganta, yana Sahihu Targhib, hadisi na 82. Illa dai babu shakka ƙauracewa ɗin akwai lokacin da yake da ma'ana, wanda rashin sanin bambanci shi ke sa mutum ya yi kuskure ta wajen gane hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisan manzon Allah waɗanda suka tabbatar mana mutum ya ƙaurace daga birni ya koma daji ya zauna yana iya tasiri, yana iya zama alkhairi, amma akwai lokacin da yake dacewa. Wani lokaci ne yake dacewa mutum ya bar zama a birni ya koma daji? Na ɗaya, idan ya dace da irin siffar da Ashabul Kahfi suka samu kawunansu a kai, shine lam yakun qadiran ala zalika, ba zai iya kawar da barna ba, wato da hannunsa ba zai iya kawar da barnan da harshensa ba. To kasancewar idan ya zauna kuma yana da rauni, ƙarshensa shi ma ya fada halaka. Yakhshal fitnata fi dinihi, yana tsoron fitina za ta samu addininsa, wanda shine abin da ya faru ga Ashabul Kahfi. To idan hakan ya faru, babu shakka halal ne mutum ya kaurace mu binni ya koma daji saboda tsira da addini, amma ba dan yawan zunubi ba, wanda an samu hadisai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke tabbatar da abin da Ashabul Kahfi din suka yi ya dace da sunnarsa. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wani mutum ba kauye ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ayyun nasi khairun? Daga cikin mutane wani mutum ne ya fi alkhairi? Kala, sai manzo Allah ya ce, rajulun jahada bi nafsihi wa malihi, mutumin da yayi jihadi da dukiyarsa, yayi jihadi da ransa. Mutumin da ke jihadi da ransa, yayi jihadi da dukiyarsa, to wannan mutumin shi yafi alkhairi a cikin mutane. Sai manzon Allah ya ce na biyu, rajulun fi shi'ibin min ash-shi'abi, mutumin da ya bar gari ya koma wani kwari na dutse yana zama a gurin. A riwaya ta al-Imam Muslim, rajulun mu'tazilun, wanda ya faɗa ƙarara, manzo Allah ya ce mutumin da ya ƙaurace ma zama a birni ya koma daji, ya abudu rabbahu, yana bautan Allah mahaliccinsa, wa yada'un nasa min sharrihi, wato ya kare mutane daga sharrinsa. Wanda ya koma daji yana bautan Allah shine mafi alkhairi. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana kuma Sahihu Muslim, babu fadlil jihadi war ribati. Ya zo ta wani lafazi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayansa akai, ayyun nasi afdal, wane ne, waye yafi falala daga cikin mutane ya Rasulullah? Wannan shine lafazi na biyu na hadisin. Waye mafi falala daga cikin mutane? Sai manzon Allah ya ce, na farko wanda ya jihadi da dukiyansa da ransa, na biyu wanda ya ƙaurace ma birni ya koma wani kwarin dutse yana zama saboda tsira da addininsa. Kaga manzon Allah ya yaba wa abin da Ashabul Kahfi suka yi, amma duk da haka sai manzon Allah ya kara da cewa wa yuqimus salata, yana tsayar da sallah, wa yu'ti zakata, yana bayar da zakka, hatta ya atiyahu yaqinu, har mutuwa ta zo masa. Laysa minan nasi illa fi khairin, baya hulɗa da mutane sai hulɗar da ta shafi alkhairi.
Kaga nan manzon Allah ya tabbatar da ya koma daji din bai bar zuwa sallar juma'a ba, bai bar sallar farilla ba, ba a bar sallar idi da shi ba, yana bayar da zakkansa. Shi yasa manzon Allah ya ce laisa minan nasi illa fi khairi. Ya koma daji ya zauna saboda gudun sharrin birni. Sai manzon Allah ya ce amma zamansa a gurin bai raba shi da dokokin Allah ba, duka wani wajibi da ke kansa yana ƙoƙarin saukewa. Akwai hadisin Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya ce mu'tazilun fi shi'bin, wanda ya ƙaurace zama a birni ya koma matsatsin duwatsu, ya koma kwarin dutse yana zama, yuqimu salata yana tsaye da sallah, wa yu'ti zakata yana bayar da zakka, wa ya'tazilu shururan nasi, kuma ya ƙaurace ma sharrukan mutane. A riwaya ta Imam Nasa'i, hadisin Abdullah bin Abbas, ala ukhbirukum bi khairin nasi, manzon Allah ya ce shin kuna so in ba ku labari mafi alkhairi daga cikin mutane? Sai manzon Allah ya ce na farkon su rajulun mumsikun bi inani farsihi, wanda ya riƙe wato linzamin dokinsa. Idan aka ce ya riƙe linzamin doki, yana rayuwar jihadi har abada. Idan an tafi wannan jihadi an gama, sai ya tambaya ina kuma za a tafi jihadi, ya doshi wancan. Haka kenan yake ta yi rayuwarsa gaba ɗaya a jihadi. Na biyu, ala ukhbirukum billazi yatluhu, manzon Allah ya ce kuna so in gaya muku mutum na biyu wanda ke bin bayan wancan? Sahabbai suka ce muna so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rajulun mu'tazilun fi gunaymatin, mutum ne ya ƙaurace ma zaman birni, yana da ‘yan awakansa ya koma daji ya dinga zama saboda gudun sharrin mutane. Amma duk da haka manzon Allah ya ce yu'addi haqqallahi fiha, amma yana ta ƙoƙarin bayar da hakkin Allah a zaman dajin da yake. In yana zama a daji yana bayar da hakkin Allah, babu laifi. Kamar misali a yanzu ana samun Fulani waɗanda ke zama daji. Idan suna zama daji ba laifi ba ne, idan dai suna tsayar da hakkokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma za ka lura da cewa zama a dajin nan ya raba su da wasu sharruka da dama, duk da cewar wato zama a birnin akwai nashi falala. Shi yasa manzon Allah ya fara da wannan, wanda Allah ya faɗa mana a suratu Saffi aya ta 10 zuwa 12. Ya ayyuhallazina amanu.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Menene gaba?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Me Allah zai yi?
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
So zaman birni ba a haɗa shi da zaman ƙauye, saboda haka yasa zaman daji kai. Saboda haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana mafi alkhairi, mafi falala cikin mutane, ya fara da mai zama a birni amma yana jihadi, jihadi da ransa, jihadi da dukiyansa. Idan kana zama a birni, kai ƙoƙari ka ga cewar kana taimakon addinin Allah. Ba wai dole sai ka zama mai wa'azi ba, akwai hanyoyin jihadi da jiki da dukiyarka za ka yi jihadi, za ka taimaki addinin Allah. A nan idan kana taimakon addinin Allah a zaman birni, to kai ne mafi alkhairi, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na biyunsu shine wanda ya bar zama a birnin saboda yawan laifi, ba zai iya gyara ba, ya koma zama a daji, amma fa zama a dajin bai raba shi da hakkokin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Sai manzon Allah ya ce to wannan shine na biyu da yake bin bayansa. Kaga ya dace da ayar Alqur'ani, ya ayyuhallazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Idan kana neman fatauci wanda zaka samu lada a lahira mafi girma, tu'minuna billahi wa rasulihi, imani da Allah da manzo, tujahiduna fi sabilillah, ku riƙa jihadi kuna taimakon addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da rayukanku.
Wanda zai taimaki addini da jikinsa, ya taimaki addini da ransa. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku. Idan kun yi haka, Allah zai muku gafara. Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Bayan ya gafarta muku, ya sa ku a gidajen aljanna. Ashe kana zama a birni kana samun aljanna, ko da akwai fasadi, ka yi iya ƙoƙarinka na kawar da wannan fasadi. Idan ana sabon Allah, ka yi iya ƙoƙarinka na gyara wannan barna da ake, in ma da hannu, in ma da harshe. In ya gagara, to sai a koma daji. Wato shine inda yake dacewa da rayuwar Ashabul Kahfi. Wannan shine abin da akasarin malaman sunna suka tabbatar a kai. In ka duba Fathul Bari, mujallal na 7, shafi na 44. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.